Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa. Akwai wasu labarai ne da nake so mu ɗan yi sharhi a kai na sabon domestic card da CBN ta fito da shi. Shi wannan katin domestic card zai baka dama ne ka yi transaction a Najeriya, sannan kuma ya fito ne saboda ya gasa da irin katuna irin su Mastercard da kuma Visa card da har shi kansa ma Verve card. Yauwa. To shi yanda wannan katin yake shine kati ne da Central Bank ta samar da shi da haɗin gwiwar wani kamfani wanda ake kiransa Afrigo. Su wannan kamfanin su suka samar da wannan katin wanda ake kiransa Afrigo, wanda Central Bank su za su jagoranci hulɗa da shi tare da haɗin gwiwar National Interbank Settlement, wata hukuma ce wanda take da alaƙa da saka kuɗi ga bankuna ta hanyar tun daga kan ATM har zuwa BVN da sauran harƙalloli haka. To wannan haɗin gwiwar ne nasu ne. To a yanda wannan sharhin yake magana a kai shine yana magana cewa shi wannan katin yau aka ƙaddamar da shi, wato yau ranar Alhamis 27 ga wata, 27 ne ko da takwas? Ina ga 26 kai. Rana ga watan Janairu ɗin nan aka fito da shi, wato yau. To shi wannan katin amfaninsa shine za a dinga amfani da shi locally wajen transactions, local transactions. To wannan labarin gaba ɗaya akan shi wannan katin yake magana a kai. To amma maganar abin da yake faruwa shine nan sun faɗi amfanin katin. To akwai kuma magana ɗaya da ta fito wanda ta yi ƙarfi akan shi wannan katin. Maganar ita ce da wannan katin, fitowar wannan katin shi kuma zai kawo ƙarshen transaction, local transactions da irin katunan mai irin su Mastercard da Visa card. Yanzu bari in je muku labari na biyu wanda shi ne yake ƙarfafa wannan maganar da na faɗa a farko. Ita kuma ita ce ga labarin nan: CBN bans dollar charges on domestic transactions. Wato wannan labarin shi kuma abin da yake nufi shine with the launch of the National Domestic Card Scheme, Afrigo, the central bank has said it will be coming up with a deadline for the existing card schemes in the country, after which they will no longer be eligible for domestic transactions. Abin da wannan magana take nufi shine tana nufin cewa irin katunan ka da kake amfani da su, su Mastercard da Visa card, idan wannan katin ya ƙarfi zuwa kamar nan da irin sati 2 zuwa 3 haka, za su daina aiki wajen yin transaction a POS ɗin Najeriya ko kuma transaction kai sayayya a kamar wajen Najeriya haka, ko kuma ka yi amfani da shi a ATM ɗin Najeriya. A'a, in dai kana da kati irin na Mastercard ko Visa card, dole sai dai ka iya amfani da su akan wajen yin international transaction irin siyayya a su AliExpress, a Amazon, ko kuma ka biya kuɗi a irin Google Play Store da sauran wurare haka. To kaga kenan idan aka yi haka, wannan katunan na Mastercard da Visa card ba za ka yi amfani da su a wajen Najeriya ba, sai dai international transactions. To akwai kuma maganar da take faruwa shine duk mun san cewa katunan mu da suke international transaction irin Mastercard da Visa card a yanzu haka da ana ɗaura musu $20 a kai, wasu $15. To a yanzu haka yawancinsu sun daina wannan international transactions ɗin. To duk da dai muna ganin kamar ci baya ne game da wannan abun, to kuma a inda muke ganin kamar abun zai yi amfane mu shine ta ɓangaren dawo da international transactions akan waɗannan katin. Abin da nake nufi a nan shine yanzu ka ga shi wannan Afrigo ɗin ana magana cewa dole sai dai a amfani da shi within Nigeria. To su kuma wanda suke da naira account mai wannan Visa card da Mastercard ɗin, na farko sai dai ko banki su ce su dawo da katin a canza musu a ba su Afrigo, ko kuma a ba su su ci gaba da amfani da wannan katin nasu. To kaga idan za a ba su su ci gaba da amfani da wannan katin, dole sai an fito musu da wata hanya wadda za su iya yin amfani da wannan katin nasu na Visa da Mastercard. To kuma wannan hanyar da za a fito musu da ita, tunda akan naira account ne, dole sai dai a ƙara buɗe wannan international transaction ɗin tunda amfanin katin yanzu kenan. To kaga idan aka yi haka, mu kuma wannan zai iya kasance mana wani dama ce wanda za mu dawo siyan dala daga banki wajen yin international transactions ɗinmu. To amma abin da kuma ake gudu shine hakan za ta iya sawa su kuma cire wannan katunan daga kan naira card su sa iya kan dollar card. To idan aka yi wannan shine kuma a nan wajen za mu iya cewa to kuma gashi gaba ɗaya harka an tashi da ita gaba ɗaya kenan, ba dama ma ka ce za ka yi sayayya, dole sai dai da dollar card. To amma wannan labari ne wanda ya fito a yau, sannan kuma labarin yana ci gaba da sake kawo wasu bayanai a kai. Sannan kuma in sha Allahu kamar yadda suka yi bayanin a nan suka ce "At some point in the next few weeks, I'm sure that the CBN will come up with the cut off." Abin da suke nufi shine za a fito da lokacin da waɗannan katunan za su daina amfani. To a wannan lokacin ne za mu ji gaba ɗaya labarin yadda yake a gaba ɗayansa. Don haka Za mu jira ya zuwa lokacin. Insha Allah zan yi ƙoƙari in ƙara mana bidiyo na sharhi akan duk wani ci gaba da aka samu game da wannan labari. Sannan kar ku manta ku danna mana alamar subscribe a Yusuf TV. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.